Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Binafa bin shi ta da kallo har sai da ya ɓace wa ganinta. Handbag ɗinta ta ɗauko ta nufi part ɗin Mahmud, tana zuwa ta tura ƙofar ɗakin. Ahmad ta hango zaune kan three-seaters ya ɗaura hannu a kai yana tunanin wani abu. Cikin sanyin murya ta yi mishi sallama, saman leɓensa ya amsa sallamar yana kallon ta. Kanta a ƙasa ta ƙaraso inda yake, muryarta na rawa ta ce, Ya Ahmad gani," ta ƙarashe faɗa jikinta na rawa. Miƙewa ya kamo hannunta ta fara ƙoƙarin janyewa, wani kallo ya wurge ta da shi. Ta yi saurin rintse idonta. Zaunar da ita ya kan three-seaters ɗin da yake zaune, shi ma ya zauna gab da ita. Ƙoƙarin matsawa ta fara yi amma ta kasa gani. Tana ƙarshen har ta kai ƙarshen kujerar ne. Hannunta ya riƙo ya fara murza mata cikin wani irin salo. Gabaki ɗayansu sai da tsigar jikinsu ta tashi. Binafa idanunta suna rufe. Ruwan hawaye na yawo kan kuncinta. Jikinta ya rawa ya fara yi ganin irin abin da Ahmad ya fara yi mata. Takurewa ta yi waje ɗaya ta rushe mai da kuka ta ce, "Don Allah ka saurare ni. Kar ka yanke min wani hukunci na daban. Ba zan iya jura ba wallahi, don Allah kar ka yi min wani irin kallo." Ta ƙarashe faɗa numfashinta na barazanar ɗaukewa. Shi kanshi Ahmad ɗin sai da ya shiga cikin tashin hankali. "Abunka da baka saba ba," cikin wata irin murya wacce Binafa bata san shi da ita ba ya ce, "Na kasa Binafa, na kasa yin fushi da ke. Na rasa dalilin haka. Tun da na bar ki a makaranta hankalina ya ƙi kwanciya. Idan na tuno cewar na gan ki kwance a ƙirjin." Rintse ido ya kasa ƙarasawa, idanunsa sun yi jazir. Kallon ta ya yi ido cikin ido. Binafa ta yi saurin rintse ido don ba za ta iya ci gaba da kallonsa a haka ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Binafa, ba zan iya barin ki ci gaba da zuwa wannan makarantar ba, saboda na san waye Mahabub. Tun da ya ƙyalla ya gan ki to tabbas sai ya samu abin da yake buƙata daga gare ki, sannan zai ƙyale ki. Ni dai alfarma ɗaya za ki min shi ne ki yarje min na turo magabatana." Hawayen fuskarta ta goge, murmushi ya nasarar bayyana a fuskarta ta ce, "Ni ma ya Ahmad, makarantar nan ta fitar min a rai wallahi. Dama na gama ayyanawa ba zan ƙara zuwa wannan makarantar ba. Domin na lura tas za a iya wa student fyaɗe, babu abin da mutum zai iya." Kallon ta ya yi da idanunsa da har yanzu sun ƙi washewa yana murmushi. Ya ce, "Tabbas haka ne, bare ma irin su Mahabub a doron ƙasa, ai tashin hankali ne." "Hmm," kawai Binafa ta ce. Ta fara ƙoƙarin gyara ɗankwalin kanta saboda ya ɗan zame. Tashi tai ta ce, "Bari na shiga ciki domin Momi ma bata san na dawo ba." Shi ma miƙewar ya ce, "Ni fa tafiya zan yi don ina so na je gida a yau da yardar Allah. Ina son zan faɗawa. Kin san Allah, Umma zan gaya wa. Kin san Allah ya yi wa mahaifina rasuwa." Kallon shi ta cike da tausayinsa ta ce, "Ayya, Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa." Murɗa handle ɗin ƙofar ta yi, ya yi saurin saka hannun shi a kan nata, waigowa ta yi da alamun tambaya. Sai kawai ta tsinci bakinsa cikin nata. Zaro ido ta yi, gabanta na tsananta faɗuwa amma ta kasa hana shi saboda ganin yadda ya firgice mata. Ya ɗauki lokaci mai tsayi sannan ya sake ta, shi kanshi kunyar haɗa ido yake yi da ita. Ya rasa me ke damun shi haka. Juya mata baya ya yi, baya son ya kalle ta don ba ƙaramin kunyar ta yake ji ba a halin yanzu. Ya rasa mai yasa bai yi controlling ɗin kanshi ba akan haka. Binafa ganin ya ƙi juyowa kawai sai abin ya so ba ta dariya. Namiji da kunya. Duk da ita ma ba za ta so ta haɗa idanun da shi ba. Cikin sauri ta murɗe handle ɗin ta fita tana sauke ajiyar zuciya. Yau dai ta rasa wace rana za ta kira ta. Lokacin da suke tare da Mahabub ta shiga cikin tsoro da tashin hankali. Amma yanzu da ta kasance da Ahmad, ta tsinci kanta cikin matsananciyar sha'awa. Cikin sauri ta ƙarasa falon, Salama ɗauke a bakinta. Ganin ba kowa, ma'aikatan gidan ma suna nasu part ɗin, ya sa ta ƙarasawa ɗakin mahaifiyarta. Tana shiga ta canza fuska. Mahaifiyarta kallonta ta yi ta ce, "Lafiya autata?" Binafa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa Momi daga yau ba zan ƙara zuwa jami'a ba, na haƙura." Cike da mamaki ta kalle ta ta ce, "Kamar yaya?" Shiru tai tana turo mata baki ta ce, "Jami'ar duk 'yan iska ne." Shiru Momi tai tana nazarin maganarta ta ce, "Shi kenan, tashi ki tafi."
Idan mahaifinki ya dawo za mu yi magana, sannan ki daina yi wa jama'a kuɗin goro domin akwai nagari akwai kuma ɓata gari. Tashi ta yi a gajiye ta nufi ɗakinta. Tana shiga bayi ta shiga don yin wanka, tana fitowa ta canza kaya tare da yin sallah, tana idarwa ta kwanta. Tare da rungume filo tana tunanin moment ɗinta da Ahmad. Murmushi kawai ta yi, tana so ita ma ta yi auren nan ta ji ya ake ji. Shiru ta sai kuma murmushi shimfiɗe a fuskarta tare da tusa kanta cikin filo. Ahmad tun da ya bar gidan ya kasa samun sukuni domin ba ya son Binafa ta mishi wata irin fassara ta daban. Sau biyar yana ɗaukar wayarsa yana so ya kira ta amma yana fargabar kiran. Kallon wayarsa ya yi, screen ɗin wayar hoton Binafa ne a ciki wanda ita kanta Binafar ba ta san yana da hoton ba. Ta yi matuƙar kyau yadda ya mai Ta yi matuƙar kyau fiye da yadda kuke tsammani. Wajen message ya shiga yana tunanin saƙon da zai tura mata. Shiru ya yana tunani. Duk ya san bazawara ce, ta san maza da dama, amma ai bai kamata ya yi mata haka ba. Sai ƙimarsa ta ragu a idanunta kuma zargi ya shiga tsakaninsu. Duk da ita yana ganin hakan ba komai ba ne a wajenta a matsayinta na wacce ta taɓa yin aure da dama. Amma shi fa za ta yi tunanin ko yana bin 'yan matan banza ne. Shiru yana tunanin abin da zai rubuta mata, can ya tura mata da saƙo kamar haka. Ban san da wane irin baki zan baki haƙuri ba, na san na miki laifi mai girma. Amma don Allah ki yi haƙuri, don Allah kar ki zarge ni, wallahi ba haka nake ba. Ko kaɗan son ki ne ya ja ni da aikata hakan, amma insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba, please. Ina mai roƙonki. Ƙarar shigowar message ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga, tana gani ta ga Ahmad ne. Ta buɗe ta karanta, dariya abin ya bata don ta san tabbas wannan ne karo na farko da Ahmad ya kasance da mace domin ta ga alama. Ƙara nanata text ɗin ta yi, sai ta tura wayar ƙarƙashin filo tana dariya ƙasa-ƙasa. Tana sane ta ƙi mai reply don kawai ta ɗagar mishi da hankali. Ahmad kuwa yana ta jiran tsammani har ya gaji ya kwanta, yana tunanin wane irin hukunci Binafa ta ɗauka a kan shi. Sannan wane irin kallo za ta rinƙa jifansa da shi. Tsaki yana mai da na sanin aikata abin da ya yi mata. Mahabub lumshe ido ya yi, tunanin Binafa ya cika mishi ƙwaƙwalwarsa. Yana tunanin me yasa zuciyarsa ba ta yanke shawarar marinta ba. Ta ɓage da shafar sassan jikinta wanda har yanzu ya kasa manta jikin nata. Tsaki ya yi yana ganin tabbas yanzu zuciyarsa ta zama raguwa da har mace za ta mare sa ya kasa ramawa. Shiru yana tunanin wata yarinya da ta mare shi a take a wajen ya lalata mata budurcinta. Shi ne sanadiyyarsa na mai da yarinyar tantagaryar karuwa har ta tattara ta bar gidan iyayenta duk da sun kasance masu arziki. Ƙwafa ya yi tare da busa shisha ɗinsa yana faɗin, tabbas kin yi kuskure da kika ɗaga hannu kika mare ni, wallahi tallahi marin da kika yi min ba zai tashi a banza ba. Wayarsa ya ɗauka ya kira wata matashiya, tana ɗauka ya ce, ina so na saka ki wani aiki ne. Idan har kika yi min to ina miki albishir ɗin kin samu Mahabub Madaki kin gama. Cike da ɗoki da zumuɗi wannan yarinya ta ce, ka faɗa min ko ma mene ne, na yi maka alƙawarin aikata shi. Murmushi ya ce, na ga wata babe mai zafin gaske, sai dai haƙona ba zai taɓa cimma ruwa ba domin yarinyar daga ganinta 'yar gidan manya ce. In har na ce zan yaga ta ta ƙarfin tsiya to tabbas zan samu matsala. Duk da na san wane ne ni, sai dai ina so malaminki ya yi min aiki a kanta. Taɓe baki ta yi tare da hararar wayar, abu ɗaya ta tuna na cewar zai mallaka mata kanshi. Cikin dakiya da ɗacin da baƙin kishi ta ce, shi kenan, ba ka da damuwa. An jima zan je Kusfa, zan je na yi mishi bayani, sai dai ka min alƙawari. Kamar yadda in ka ɗanɗana mace sau ɗaya ba ka maimaici, haka nake so ka rabu da ita. Da zarar ka same ta, domin na ga alama yarinyar ta tafi da kai tunda baka taɓa neman abu ka rasa ba a gurin ɗiya mace. Murmushin rainin hankali ya mata ya ce, ba ki da damuwa, ni dai burina yarinyar ta kawo min kanta. Nan ta tabbatar masa da aikin gama ya gama, sannan suka yi sallama ya ajiye wayar. Tashi tsaye yana Safa da Marwa tare da furta, Fatima Modibo.
Murmushin gefen baki ya yi tare da haɗe hannayensa ta baya. Binafa Safa da Marwa kawai take yi a cikin ɗakinta. Tunani take ta yaya za ta ɓullo wa al'amarin Ahmad. Wa zai saurare ta game da wannan maganar? Tabbas tana da gagarumin aiki a kanta. Mahaifin Safwan ne ya faɗo mata cikin rai, bata san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba. Zama ta yi a kan stool tana jujjuya maganar da za ta faɗa wa Alhaji Lukman don ya aminta da maganarta. Kallon agogon ɗakin ta ta ga ƙarfe 3:30, gyara zama ta tana so da la'asar sai ta tafi, daga nan sai ta kwana wajen Lanika. Jin motsi wajen ƙofar ta ya sa ta ɗan ɓata rai, a tunaninta Safwan ne. Cikin sanyin murya ta ce, waye? Mahaifiyarta ce ta turo ɗakin ta ce, ki zo, mahaifinki na kiranki. Ba musu ta miƙe tare da ɗauko veil ɗinta cikin wardrobe ta bi bayanta. Cikin ƙawataccen falonsa ta shiga, sallama ɗauke a bakinta. Yana kishingiɗe kan wata shu'umar dadduma, hannunsa na kan tuntu tamkar wani basarake. Amsawa ya fuskarsa a sake ya ce, auta zo nan. Ganin ta zauna can nesa da shi, a hankali ta taso ta zo inda yake domin ta san maganar da zai mata ba za ta wuce ta ƙin makarantar da ta yi ba. Gaishe da shi ta yi ya amsa, kallon ta yi da kyau yana nazari ya ce, autata, shin wani abu ne ya faru a makarantar da har kika ce ba za ki ƙara zuwa ba? Ɗaga kanta ta yi sama ba tare da ta ce uffam ba. Wasa ta fara yi da gashin gefen daddumar. Ta ce, ni Daddy na haƙura da jami'ar nan. Da farko haka ake fuskantar matsaloli da dama a ciki. Da na san haka ake fuskantar matsaloli da dama a ciki da ban amsa cewar zan yi karatu a cikinta ba. Numfashi ya ja mai ƙarfin gaske, zuciyarsa na bugawa domin bai san me ya faru da Binafar ba. Da har ta faɗi haka, domin ya san Binafa yarinya ce mai burin ci gaba da makaranta. Amma lokaci ɗaya aka samu wani ya rusa mata burinta. Cikin tattausar murya ya ce, Binafa, ki faɗa min abin da ya faru. Ni kuma na yi miki alƙawarin bi miki haƙƙinki ko da kuwa gwamna ɗin Kano ne. Murmushi maganar ta bata, zuciyarta ta mata gargaɗi akan kar ta faɗa. Numfasawa ta ce, Daddy, ni da wani lecturer ne. Daga zuwa na ko zama ban yi ba ya fara ƙoƙarin ɓata min tarbiyyata. Tana ƙarashe faɗan haka ta sadda kanta ƙasa. Tuni Alhaji Modibo ya gane zancen da Binafa take mai, nan take ran shi ya yi mummunan ɓaci ya ce, wane ne shi? Wane ne uban shi a faɗin Kano? Mu ke da Kano, mu ke da jama'ar da ke cikinta. Ba mu takura wa mutane ba, shi ne ni za a takura wa tawa 'yar? Binafa ta ce, Allah ya huci zuciyarka mahaifina, amma ga dukkan alamu yadda yake wasu abubuwan tabbas ya samu ɗaurin gindi daga sama ne domin izzarsa ta nuna min haka. Furzar da iska ya yi mai ɗumin gaske ya ce, ya sunan shi? Maganar Ahmad ta tuno lokacin da yake faɗin sunan shi, kallon mahaifinta ta yi ta ce, na ji kamar ana ce mishi Mahabub Madaki. Maimaita sunan Alhaji Modibo ya yi, can kuma sai ya yi murmushi ya ce, je ki abinki, gobe ki shirya ki je makarantarki, babu abin da zai faru. Binafa a ɗan tsorace ta kalli mahaifin nata ta ce, Daddy, tsoronsa nake ji wallahi. Ni kam na yafe da karatun. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushin manya ya ce, daga yau shi ne zai rinƙa jin tsoronki, ba ke za ki ji tsoronsa ba, ko da kuwa izzarsa ta fi ƙarfin Najeriya. Gyaɗa kanta kawai ta yi ba don ta gamsu ba, ta miƙe cike da rashin kuzari ta fita. Mahaifiyar Binafa kallon mijinta ta yi bayan Binafa ta fita cike da ɓacin rai ta ce, Alhaji, wallahi wannan yaron ko kaɗan ba shi da kirki. Anya ya san ɗiyarka ce kuwa? Murmushi Alhaji Modibo ya ce, ya sani tas, akuyancin da aka ce yana yi yake so ya tabbatar min da hakan. Domin tare da Safwan suka je kuma ya san ko wane ne Safwan a wajena. Jinjinawa ta ce, lallai yaron nan ka faɗa mishi in bai fita harkar ɗiyata ba, wallahi tun daga kan sarautar da suke tunƙaho da shi har zuwa lecturer ɗin da yake zan saka a soke tun da ba shi da mutunci. Alhaji Modibo ya ce, bar ni da shi, ko da wasa kar ki sake ki faɗa mai martaba. In ba haka ba kin ce masa ne ya sauke Madaki a matsayinsa. Kuma kin ga hakan zai janyo miki baƙin jini a wajen kishiyar mahaifiyarki. Tunda mahaifin Mahabub ƙaninta ne. Taɓe baki ta ce, kana kallo yaro yana so ya lalata yaran al'umma. Yanzu idan ya samu mara gata fa?
Shi kenan ya lalata rayuwar yarinyar da bata ji ba bata gani ba, ta sanadiyyar zuwa jami'a an lalata mata rayuwa. Dole a taka mishi birki, ni da kaina zan kira mahaifinsa a kan yaronsa ya fita daga harkar ɗiyata, in ba haka ba duk abin da na yi masa shi ya janyo wa kanshi. Alhaji Modibo ya ce, na ce ki rabu da su, ki bar ni da su. Ko kin manta lokacin da mahaifinsa yake zuwa wajenki domin a ba shi sarauta? Ɗaga kai kawai ta yi domin fushi na neman yin galaba a kanta, ga kuma mulkin nata ya juyo na sarauta. Girgiza kai kawai ya yi yana murmushi domin yanzu ta koma masa asalin jinin sarauta, don ya ga hakan a tattare da ita. Numfasawa ya ce, kafin na yarje miki akan ki karɓi buƙatarsa, na ƙi kai wa sarki ƙoƙon bararsa sai da muka yi yarjejeniya akan in har na ji ko na gani wani abu na ɓatanci game da shi ko da yaronsa, to tabbas zan saka ki faɗa wa mai martaba a amshi kujerarsa, kuma ya amince. Yanzu samun shi zan yi babu faɗa ba hayaniya, na masa bayanin abin da ke faruwa. Kin ga idan yana son mulkinsa kuma yana son yaronsa ya ci gaba da lecturing, sai ya yi gaggawar dakatar da shi. Don duk abin da ya biyo baya game da Binafa to tabbas su yi kuka da kansu. Murmushin jin daɗi Hajiya Hauwa ta ce hakan ma ya yi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin